Mai gidansa wadda aka haɗa baki da shi, don bai ma ce zargi ba, aka haɗa baki da shi aka yi poisoning na dokta lokacin da yake kai masa abinci. Yanzu ne wannan yayin kukan kura shi ya bayyana abin da ya sani. Ɗaya daga cikin wanda sunan sun ma ya bayyana a ciki ɗazun nan ya kira ni a waya kuma ya ce a za ka ci abu kazan ubanka a shar kawai kama mu ya tuno a shariyarsa. Ni ma a baya can sun taɓa mu, wani ya taɓa mu irin wannan shirin a cikin majalis cewa an ganni a cikin rugan Muhammad Yusuf. Sunana da farko Ibrahim Hassan Jahu, limamin masallacin Masjidin Rahman da ke nan Bauchi, unguwar Turoyin, karamar hukumar Bauchi. An fi sani ne da suna Ibrahim Shabab.
Akwai wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta wanda aka hango ka kana zargin cewa akwai wani daga cikin makusantan Malam Idris da aka haɗa kai da shi wajen ba shi guba ya ci. Sai a ce me gaskiyar wannan bidiyo, kai ne a haɗe-haɗen wannan zamanin ba ne?
Ni na yi bidiyon da kaina, na zauna na sakamakon wani shafi da na Dutsen Tanshi Majalis da nake ciki a cikin Facebook. Wani yaro ya rubutu sunansa Garkuwa Mansa Musa, sakamakon wani ɗan rigima ne da 'yan uwansa a nan majalis ɗin. Ke bayyana sunayen mutane guda biyu, ɗaya ya bayyana shi a matsayin wanda yake zagin malam saboda malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Ya bayyana sunan ɗayan kuma da cewa shi ne mai gidansa wadda aka haɗa baki da shi, don bai ma ce zargi ba, aka haɗa baki da shi aka yi poisoning na dokta lokacin da yake kai masa abinci. To sanda na ga wannan abu, abin da ya kamata a ce sun yi shine akalla su ɗauki wannan bayani su tafi da shi zuwa ga jami'an tsaro domin a binciko wanda ya wannan magana kuma a hukunta shi in sharri ya musu. In ma ba sharri ya musu ba, to dai su san yadda za a yi domin a barantar da su. To ganin cewa an yi shiru da maganan kuma sai na fito na wannan kiran. Kiran da na yin nan shine cewa muna kira ga jami'an tsaro da su mutanen da suke majalisin kar su ɗauki wannan magana a matsayin magana ta wasa ko magana ta shirme. Yana da kyau su faɗaɗa bincike a kai domin a gano gaskiyan al'amarin da kuma abin da yake tafiya. Saboda ba daidai ba ne a ce ko saboda wani saɓani tsakaninka da wani za ka iya jingina masa irin wannan magana. Wannan shine abin da ya sa na yi wannan bidiyo da.
Amma shi wanda ya wannan zargin, wa ya zarga, kuma wanda ya zarga me kusancinsa da marigayi Dutsen Tanshi?
Yawwa, wanda ya zargin sunansa Garkuwa Mansa Musa, yana nan, wanda duk sacin a Facebook zai ga sunan, zai kuma ga posting din a cikin shafinsa. Sannan shi kuma wanda ake zargin, shi da kansa ya rubuta cewa direban dakta din ne. Haka ya rubuta a shafin. Rubutun na nan, su ma sun gani kamar yadda ni na gani. Don haka na yi kira ga dukkan dattawan da suke majalis da masoyan malam su a bi wannan abun a bincike, don ba daidai ba ne a ce ga wani mutum yana da kusanci da malam a cikin magoya bayan malam, saboda wani rikici ya taso tsakanin su, sannan kuma su jefe yan uwansu da cewa akwai hannunsu wajen sa malam guba don a kashe shi. Wannan magana ba magana ce da za a ɗauke ta maganan banza ba, ko magana da za a ɗauke ta matsayin magana ta wasa ba, domin duk abin da ake zargi ko tuhuma da maganan kisa, to kisan ma kuma na guba, to wanda ya wannan aikin in ya tabbata, to haɗari ne a cikin jama'a kuma ya ci gaba da rayuwa. Yana rayuwa tsakanin mutane, to zai iya yi ma kowa ma haka kenan. Shi dai wanda ya magana ya ce direbansa ne, ya rubuta sunansa a jiki, duk mai so da je shafinsa ya gani da sunan shafin Garkuwa Mansa Musa, kuma ya rubutun ne a wani shafi na Dr. Idris Abdulaziz a Facebook.
Kafin ya wannan rubutu dama akwai irin wannan zargin, ko wannan shine karan farko ku da kuka fara ji a matsayin ku na malaman ilimi a wannan jiha?
To gaskiya haka dai magana kamar suna ɗan yi haka ƙasa ƙasa, amma dai bai taɓa fitowa a bayyana ba sai yanzu. Yanzu ne wannan yin kukan kura shi ya bayyana abin da ya sani. To kuma ya kamata a ce hukuma sun neme shi menene hujjojinsa, ko su wanda ya ambaci sunan sun kai ƙaransa domin a nemi menene hujjojinsa. Amma yanzu ni zagi ba irin wanda ba samu. Ɗaya daga cikin wanda sunan sun ma ya bayyana a ciki ɗazun nan ya kira ni a waya, da ya kira ni a waya na ce assalamu alaikum, ya ce a za ka ci abu kazan ubanka a shar kawai kama mu ya tuno a shariyarsa ya gama ya kuma sake kira na ta a da na kira ta WhatsApp ne, sai kuma sake kira na ta layin waya. Shi ma sai ba abin da yake dan banda zagi.
Kenan kana fuskantar barazana tun bayan wancan bidiyo da kai ko yaya?
Eh, ƙwarai da gaske, don zage zagen su na ce ai bincike shine fa zagin. Shi ɗaya daga cikin wanda aka yi posting aka sa hotonsa aka rubuta sunansa, ya kira ne yake ce dan uba nawa ya bani izinin sanya hotonsa a shafin Facebook. Na ce to wanda ya sanya hotonka na farko shi baka masa magana ba sai ni, waye baka izini? Ya sake ce mun dan ubanka waye baka izini? Na ce masa Dr. Jaki ne bani. To shine sai ya kashe waya.
To shi wane ne wannan ɗin ko?
Shi ma yana cikin mukarrabansa, sunansa na jikin wannan shafin sa Musa, yana ma cikin wanda suke jan baki da shi malam yana tafsiri wani lokaci. Wallahi kira na ga jami'an tsaro shine bincike. Ba daidai ba ne a ce irin waɗannan maganganu ko saɓani ya haɗa wani da wani Ya kungume masa irin wannan sharrin, wanda ni ma a baya can sun taɓa mu, wani ya taɓa mu irin wannan sharrin a cikin majalis. Yanzu haka kes ɗin na gaban kotu, cewa an ganni a cikin rugan Muhammad Yusuf. Take na ɗauki lauya muka je muka buga shi a gurin 'yan sanda, daga baya 'yan sanda suka tura mu kotu. Wanda wannan kes ɗin har yanzu muna jiran kotu ta kira mu ne a kansa, don ni ba ni cikin bidiyon, ban halarci gurin ba, ban ma san inda ake ba, amma suka mun wannan sharrin. Don haka na san suna da irin wannan abun su, amma babu dama, babu dalilin da wani da a masa wannan sharrin kuma ya ji ya gani, sannan kuma ya ki ɗaukan matakin sanar da hukuma cewa ga wani ya masa sharri, sai dai ya ce wanda ya ce a yi bincike ma yana zagin sa, yana cin masa mutunci, saboda yana ganin zai tono masa nasiha.
Wannan da ka sa a shafinka na Facebook, wanda ake yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi da kamar hannu a gubar ta kashe marigayi Sheikh Idris a Dutsen Tanshi. Bayan da ya kira ka ya ƙwaƙƙunduma ma a shari'a, ka yi ƙoƙarin kaiwa ga hukumomin tsaro ko kuma yaya?
Eh to, ai yau ɗazun nan muka gama da shi ma, na ma je asibiti ne ina dawa na duba mara lafiya. Yanzu ne zan je in samu lauya na mu shawara, in bashi gaya masa abin da ya mun nan, mu gani ko me za a yi. Zai na yi shawara da lauyoyi kuma wannan shi ma.